Sun yi ijima'i cewa fawa'idul banuk, interest na banki, hiyar ribal haram, ita ce asalin ribar da Allah ya haramta. Don Allah, ko sunan littafin bai raba gardama ba? Yanzu yaushe za a ce ga wani malami yau shi duk ya fi malaman can? Eh, ana ganewa? Sai ka ga malaman da suka yi wannan aikin, kai ka san wannan kai naka ɗin shazi ne, wato ya faɗa ne inda ba aike shi ba, za mai waye, ko kuma abin da ake ce neman suna a ƙarƙashin ƙa'idan nan ta khalif tu'uraf, ka saba, ka zo da wani abin da ya saba da abin da ake a kai, sai a san ka. Ka ɗebo rikici, duk ƙasa ta ruɗe, a ta hayaniya, sai a san ka. Duk mai so a san shi dama me yake tonowa? Rikici. Yanzu akwai malamin da yake malami ne na gaske, amma tun da baya rikici ba a san shi ba, ko ba haka ba? Saboda bai ɗebo ta ba. Amma inda gobe zai ɗebo ta, ba sai ya gayyato yan BBC ba, za ka gan su a gidan shi. Yana zaune a gida kawai abunsa, tunda shi ba a san shi ba a ƙasar, yana so ya tono rigima, sai ya zauna a gida ya ce ƙur'ani mutane ba su fahimce shi ba ne, yana nufin za a auri mata huɗu sau huɗu, uku sau uku, biyu sau biyu, don haka za ka yi auren mata kaza. Malam, gobe da safe za ga yan BBC da gudu, malam me ka faɗa? Duk karatun da yake ba su taɓa ɗauka ba. Malam, faɗa mu yaɗa, faɗa mu yaɗa. Sai ka ga take ya fito, an samu wani ƙwararren malami yawa malaman duniya gyara akan fassarar ƙur'ani. Jama'a, kuna ganewa? Kafin ka ce wani abu sun tallata shi, an san shi, saboda khalif tu'raf. Tunda yanzu ya kawo rudani, to za a san shi. Su wa'annan gidajen dama an tanade su ne don irin wannan aikin. Ana ganewa? Yawa, su suna nan. Abin da ya sa ka ga ba su zuwa karatun nan, ba mu ɓaro ta ba ne. Ina gaya muku, har gida, malam muna so mu yi fira da kai, muna so mu yi fira da kai, eh, kai wa duniya bayani su fahimci wannan, ashe mutane ba su gane ba. Malam, kai, mun gode, mun gode, yanzu an samu malam. Kai, Allah ya gyara zuciyarmu. Na je gida wannan tsakanin malam yana wani karatu, na ce Allah sarki malam ya ƙi haƙura. Wato tsakani ga Allah yake so mutane su ji tsoron Allah, su bi Allah. Da ya zo wata gaba, ina zaune, malam yana karatu, na ce oh Allah sarki malam, har yanzu dai yadda na san shi dai yana na a haka. Magana yake yi akan masu cin dukiyar maraya. Wallahi malam da ya zo wata gaba yana bayani akan wato ina ne ma ya kamata ka karɓa ko da an baka ɗin. In mai hankali ne ya ɗauka ya baka karɓa, in ba mai hankali ba ne, me ya shigo da sunanka ciki har ka samu wani abu cikin kuɗin? Ana ganewa? Wasu abubuwan za ga yana sawa cikin ci da addini. Ya yi bayanai masu kama zuciya, ya yi bayanai masu kama zuciya. Kada ya ja lokacinmu. Wato akwai karatun da zai sada ka da Ubangiji, ya ƙara maka tsoron Allah. Ana ganewa? Akwai karatun da ruɗa ka kawai zai yi. Yake cewa fa in kanu yaksiduna al-masail al-ijtihadiyya, idan suna nufin matsalolin ijtihadi shine ba kai mun inkari, ban maka inkari, wannan ba matsala. Wa hiya allati lam yarid fiha ko lam yarid fiha bi khususiha nassun, ita ce matsalar da ba a samu nassi a kanta ba, ba aya, ba hadisi, ba me, ba ijma'i. Mun gane wannan? Wa kana mustanadul ulama'i fiha alqiyas, kowa ya dogara dai da qiyasi. Eh, to tunda abu kaza ne, idan aka lura da aya kaza ai ta ce kaza, kaga yanzu qiyasi yake yi. Jama'a, kuna fahimta? Qiyasi ne yake. Dama qiyasi in babu nassi ne sai kai me? Sai maganar qiyasi ta zo. To don haka sai ya zama malamin nan qiyasi yake yi, wannan ma qiyasi yake yi, gaba ɗaya babu wanda ya kawo aya, kowa qiyasi ya kawo. Ay yaqisuna ghayral mansusi alaihi alal mansusi litashabuhin bainahuma. Yana kawo qiyasi akan wanda babu nassi, sai ya kawo mashi qiyasi a madadin nassi. Ana ganewa? Saboda kamanceceniya.
Akwai abin da za ga yayi kama da abu kaza, sai a yi hukunci da abu kaza, sai a ba shi hukunci. Na jin ba a fahimta ba. Misali yanzu wanda suke yin kiyasin jirgi da raƙumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau jirgin, ya hau jirgin sama? Annabi ya hau jirgi? Mai annabi ya hau? Eh? Ya yi sallah kan raƙumi. Da wannan aka yi ƙiyasi, yanzu ake sallah a jirgin sama. Ko ba haka ba ne? Saboda an samu tashabuhi, kamanceceniya, za a iya ƙiyasin wancan akan wannan. To tun da dai an yi kaza shikenan. An yi ƙiyasin hufi da safa, ana ganewa? A ɗauko safa sai a yi musu ƙiyasi da dai sauran irin wannan. Ai suna da yawa da wani nassin wani abu ake amfani da ainihin wani abu. Wato idan matsala ta shafi wancan ɓangare ne, kowa ƙiyasi ya yi, malamin farko da malami na biyu dukansu ƙiyasi suka yi. Jama'a muna gane maganarsa? Idan kowa ƙiyasi ya yi, to wannan babu inkari a tsakani, don ba mai nassi gaba ɗaya, kowa ya yi mai ya dogara ne da wani ƙiyasi da ainihin ya jingina ainihin gare shi. Ya ce fala yunkiru alimun mujtahidun ala akhara fi hadhihi al-masail al-ijtihadiyya. Shi ma tafi ko ingantacce, kai kuma sai ka kawo ƙiyasi. Jama'a muna gane wannan? Wato ko da wani magabaci gare ka wanda ya saɓawa waɗanda suke gaba da shi a ilimi, to ba lalle ba ne a ɗauki ainihin fahimtarsa. Na can wurin da za su rufe mana mu samu sauƙin ƙaran nan zai taimake mu. Ƙaran ta yawa. Najeriya, Allah ka mana mafita. Allah ka sa mu daina aiki da janareto. Eh, amma dai janareto, subhanallahi, Allah ya sauwaƙe. Yake cewa a wannan duk mun karanta, au bittiba'in li ra'ayi wal hawa, ko a samu wani yana bin ra'ayinsa, yana bin doron son zuciyarsa. Duk wannan kenan. Sai yake cewa ga yana zai fara ba da misali nashi na littafi, zan ƙaro wasu misalai. Ka mas'alatu taswir, ka mas'alatu taswir, kamar matsalar hoto. Menene hukuncin hoto? Kun yi shiru. Ɗauka hoto. Eh? Matsalar ɗaukar hoto. Jama'a kun yi shiru. Tabbas ai akwai saɓani. Wasu sun haramta, wasu sun me? Sun halatta. Ana ganewa? A matsayin lalura ne da sauransu. Cewa akwai hoton passport, akwai kaza, akwai duk da akwai, duk ana faɗi ko? Magana ta dalili ba abin da nake so ba fa. Ka gane bambanci, ni ba ma'auni ba ne. Ni abin da nake so ba addini ba ne. Sai dai in yayi daidai da addini. Waɗanda suke cewa hoto haramun ne mutlaƙan, ka tsaya a ɗauke ka hoto, hujjarsu ta fi daidai da addini. Duk da manyan malamai sun tafi akan za a iya ɗaukar hoto. Hoton da aka haramta shine wanda aka sassaƙa ko mai inuwa. Ana ganewa? Amma duk wannan ta'awilat ne ma'aujudin nas. Hoto dai kawai haramun ne. Abin da yasa nan karatu muke yi, duk da cewa ni fa a wurina za a iya ɗaukar hoton, ni a wurina, amma a ɓangaren hujja na fi gamsuwa da hujja wanda suka ce hoto haramun ne. To tun da yanzu magana ake ta karatu, to ba nawa zan faɗa ba, abin da yake ilimi babi na adalci shi zaka faɗi. Jama'a kun ji bambanci? Idan imaninka ya kai ka daina hoto gaba ɗaya, Allah ya taimake ka. Wannan shine abin da ya fi kusa da addini. Ba ruwanka da ɗaukar hoto, ka mutu ma ba a samu hotonka ba. Ana ganewa? Ka mutu ka koma ga Allah ba hotonka.
Ka koma ga Allah ba hotonka. Malamai da dama ba hotonsu sun koma ga Allah. Wasu kawai nan aka ɗan ɗauka suna karatu a ɗauki wani gefe, wasu ma sun yi Allah ya isa. Ana ganewa ai, akwai malaman da ba hotonsu kuma sun yi zamani akwai kyamara. Sun tafi a wancan fahimtar haramun ne, haramci mai ƙarfi. Ana ganewa ai. Yawwa, kar ka zo ka kama cewa Albanin Zaria ya tsananta, Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya tsananta. A'a, wannan abin da suke akai na hoto haramun ne, shi ya fi zama daidai. Ana ganewa ai. Yawwa, dan uwa kawai za ka ɗau hotonka ka ɗauka, amma dai ga abin da yake can. Jama'a kun bai ji matsala? Yawwa, ta fiskar dalili. Dalilin su bai turuwa, amma ka je ka karanta bayanan malamai dangane da hoto, kuma in za ka karanta kar ka ɗauki ɓangare, ka je a neutral, kawai ka zo ne a mai neman ganewa. Wala in ka duba za ka ce kai, in dai magana ake ta dalili gamsashe ga inda yake. Sai ce ka mas'alatu taswir, to wannan kenan. Sai ya ce wal lihya da gemu. Ai kaga akwai Ahlus sunna ma suna ganin gemu ba dole ba ne. Na ji ba ku fahimce ni ba. Eh? Ba akwai masu wanda rawani sunna, gemu ba dole ba, ɗage wando ba dole ba. Eh? Gemu da ɗage wando ya fi rawani asali. Hadithin ɗage wando tahaziri ne da tsawatarwa daga manzon Allah. Ya ce in dai kai mumini ne mai imani, wandon ka rabin ƙwauri yake. Abin da ya ƙasa bai zama laifi ba in dai bai wuce idon kafa ba. Kaga wannan ai ga dalilin da ba zai turu ba. Haka nan gemu, annabi ya ce ku tara gemu. Ko ba haka ba? Kaga wannan magana ce da ba za ta turu ba. Ka duba littafin da ake ce ma Al-Lihya na babban malami a Sheikh Abubakar Al-Jazairi, Jabirul Jazairi, ya rubuta littafi sunansa kenan gemu. Ko da kwara ɗaya kana tsinke haramun kai, kawai dai ka tsinke an san haramun yau ka sai to zan yi haram shikenan. Ana ganewa? Kar ka kuskura ka halatta tsinke gemu. A'a, haram zan yi kawai. Gafata malam bai hukunci yake gemu haramun ne. Malam bai sa ka yanke haka nake so yi, shi yasa dai haram. Ya fi ma sauƙi akan ka ce ba laifi. A'a, da za annabi ya hana ka ce ba laifi. Annabi ya ce da laifi, kai ka ce ba me? Da wa kake ja? Jama'a kuna fahimta? Ya ce kamar matsalar gemu, a ce wai malamai sun yi saɓani akan me? Akan gemu? A'a, magana ɗaya ce akan gemu daga manzon Allah. Akwai nasi, yanke gemu haramun ne. Yanke gemu haramun ne. Menene gemu to? Ba mu tarifin gemu. Idan muka je tarifin gemu, shi ya ɗauka daga nan har abin da duk gemu. Abin da kawai kai magana wannan gashin baki. Suɗe shi shine sunna ko rage shi, sai malamai suka yi saɓani. Daga cikin masu ganin cewa suɗe gashin bakin tatas shi mana daga cikin musula, wato canja halitta Allah. Akwai Imamu Malik, shi a fahimtar sa ragewa za a yi. Kenan a ina malamai suke saɓani? Akan ba mai ja akan gemu. A malamai sun yi ittifaki yanke gemu haramun ne, tara gemu shine wajibi dole. Saɓaninsu akan gashin baki ne, suɗe shi za a yi gaba ɗaya ko rage shi za a yi. Saboda nan ne, saboda an ce wa ƙasu shawari, ku rage gashin baki, sai suka ce cire shi za a yi duka, wasu suka ce a'a kaza. Kaga yanzu a ƙarƙashin fahimtar nassi suke wannan ja'in ja'in. To da haka yanzu batun fatawa cewa za a iya yanke gemu ko ba za a iya yanke gemu ba, ko soja ne kai, ko ɗan sanda ne, ko waye, yanke gemu haramun ne. Ka yarda da wannan a zuciyarka, ɗan sanda ne kai ka yanke gemun ka kayi haram. Soja ne kai ka yanke gemun ka kayi haram. Da sojojin Najeriya musulmai za su taru, babu inda aka ce a yanke gemu, ba inda aka faɗa. Ƙarya ce kawai, an musu zuru-zuru ne, da yake addinin dama bai dame su ba. Ana gani yayi, ba ga sojoji muna gani a duniya ba, daga sojan Indiya ba ma musulmi ba ne da gemunsa har ƙirji, kuma da uniform, kuma da rawani. Ko ba haka ba? Mace ta sa rigar 'yan sanda a Indiya, ta sa rigar al'adarta. 'Yan sanda ce ta sa rigar al'adarta, amma uniform na 'yan sanda. Amma mu a ce mace sai ta saka Ɗan siket ta tsaya kan titi, ƙauri waje, wai tana ba da hannu wahalalla. Ko ba haka ake nan ba? Ko ɗan sanda ne kai kai ke gemu ka san haram kake, ko soja ne kai kai ke gemu haram kake. Sojoji ku haɗa kai ku ce ku ba za ku yanke gemu ba, ku musulmai ne. Ba yadda za a yi ƙasa ku kuka fi yawa kuma a riƙa tilasta muku saɓon Allah. Menene amfanin cire gemu? Idan ka cire gemu ka fi iya harba bindiga? Tambaya ce. Addinin ne ake faɗa da shi. Ba kuna ganewa? Yanke gemu haramun ne. Wannan ita ce magana guda. Yanke gemu menene? Idan ka ga na yanke gemu kawai ka ɗauka haram ne. Kawai ka kalla mutum wanda ya aikata haram. An fahimta ai? In kuma na zo na ce a'a ba laifi, ka kalubalance ni. Ba wata sunna, duk wani mutum da sunan sunna ya ce ba za a yanke gemu ya faɗa maka kawai ba a iya ba, ba za a iya yi ba. Wani zai ce wallahi malam gemun ne nan gefen ya fi nan gefen tsawo sai na daidaita su. Dan ka yi kyau ko? Eh? Ka zama mabiyin shaidan. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallahi. Karkashin wannan aya ka je ka tambayi tafsiran malamai. Yace kamar abin da ya shafi taswiri da kuma matsalan gemu wa musafahatin nisa, wannan ba dogon karatu. Gaisawa da mata, nan ma saɓani aka yi. Idan aka yi saɓani malamai biyu, ɗaya ya ce ba a iya gaisawa da mata haramun ne, ɗaya ya ce ana iya gaisawa da mata ba haram ba ne in lalura ta zo. Misali idan ka a ce maka ɗan ta'adda, in aka tara wani taron da ake na duniya, sai ka zo kana gaisawa da sai mace tana tsakiya, to ka ɗan gaisa da ita lalura ce. Yanzu kaga an yi saɓani. Idan baka ɗauki karatun nan wanda ya yi wannan ba za ka mai inkari ba. Kuna gane karatun? Karatun ai ya fara fitowa ko? Idan ya gaisa ba za ka mai inkari ba, saboda me? Tunda saɓani aka yi ba inkari. A'a. Babban malamin musulunci, Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami, Allah ya saka Pantami da alkhairi. Wato Pantami, Allah ya taimaki Pantami ya shiga cikin gwamnati, ko ba haka ba? Kuma ya samu gingime mai mukami cikin gwamnati, kuma ya ba musulunci gudunmuwa, sannan ya ba ƙasa gudunmuwa. Daga cikin gudunmuwar da ya ba musulunci, a wurin shi muka koyi wani abu. Idan aka zo inda mata suke sai a yaya. Yawwa! Idan da ɗan duniya ne sai ya gaisa da su, ai ta jayayya, i kawo wani ɗan dalili mai rauni. Ai lalura ce, in ka matsa sai a ce ma ɗan ta'adda a kore ka. Amma da yake yana da aƙida, malamin sunna ne. Ana ganewa ai. A malamin sunna ba a gaisa da mata. Inyas ne aka samu yana gaisa da mata. Wannan ga hotuna nan ga bayanai. Inyas. Amma malamin sunna ba a gaisa da mace. To kaji. To Allah ta'ala muke roƙo azza wa jalla ya ba mu mafita. Amma idan kunan ma makala shi kawai. To yake cewa muje. Ya ce wa safaru bi ghairi Muharram, da yin tafiya ba da muharrami ba, ko aikin haji mace za ta, in dai ba ta samu muharraminta ba ta fasa. Kamar yadda rashin lafiya zai iya hana mace zuwa aikin haji don ba ta da lafiya, haka in ba ta da muharrami ta bari. Yawwa, wata fatawa da ake badawa, rifka ma'amuna, ƙoƙari ne, amma jama'a mu kiyayi barna, mu kiyayi barna. Idan matar wani ta kubce ta zo ta hannunka a matsayin an baka amana, aka tafi Makka, duk inda ta kutsa kana iya sani? Eh? In ta haɗe da wani ta can ko ta bi wani lungu ko ta bi wani saƙo, kana iya bayani? Kai ma kana ta kanka. Ko ba haka ba? Garibun ne yusawi gari abin nan, yuwasi gariban. Kai garibu, ita garibu. Don haka ko aikin haji mace za ta tafi, ko aikin haji za ta, in dai ba muharrami ta bari. Wannan ita ce shari'a. Jama'a muna ganewa? Yawwa, kaga yanzu mata masu zuwa wa'azi jaha-jaha da sunan da'awa. Ana ganewa? Da wane muharramin suke zuwa? Eh? A kusan matsala ta ke nifa.
In kuna so a yi shiru, a yi munahunci a wuce. A ko ba haka ba? Yawwa, amma mu faɗa wa kanmu gaskiya. A wancan zamanin na magabata wasu ƙungiyar mata aka samu sun tafi daga Madina sun je Kufa da'awa. Ba masu ilimin ne? Can ma aka yi masu ilimin na gaske, ilimi mai lasisi daga manzan Allah. Amma ba wadda ta tashi suka yi gungu suka tafi Kufa da'awa, wai da'awan mata. An samu wannan? Ba a samu ba. Yanzu a ce an gayyato mata daga Yola, Adamawa, an gane ai, sun taho Filato da'awa. Wato babu namiji a Filato da zai isar da wannan saƙon. Duk malaman Filato sai wannan matar ta zo. Kuna ganewa? Kowaye yake yi, ba mai aikin ake kallo ba, aikin ake magana. Yawwa, saura ka je ka liƙa hoto da ka ɗauko hoton wata, wannan bai sa in fasa. An saba yi, ba matsala ba ne. Duk abin da to abin da nake faɗi a duniya, ai ba ɓoye nake faɗi ba, tunda ba lungu muka shiga na gaya maka ba. Ko ba haka ba? Wannan ita ce fahimtar mu. Mu a wurinmu haramun ne mata su yi ta yawo da sunan da'awa. Wannan mu shine fahimtar mu. Baya halatta, ba addini ba ne. Duk da za a nemo dalilai da aka ga dama don kare wannan abin, amma ba addini ba ne. Ko aikin hajji za ta, in ba muharrami ta haƙura, a bi shari'a, a bi Allah. Hakanan idan yawon da'awa za ta ba muharrami a bari, ko ina za ta in ba muharrami a bari. Da za mu yaka mu zauna lafiya. In kuma ka aika mace ba muharrami ta je inda za ta, yanzu ka san haram kake, kakka halatta. Mu matsalar mu shine halattawa. Ka ce kawai haram na yi, ɗazu na aika matata da'awa amma na san haram na yi. Shike to kaga ba jayayya, ka huta mu huta. Amma ka ce abin na addini ne, har ma ka matsa gaba ka ce sunna ce ma, sunnawa sunnawa. In ka ce sunna annabi kake magana fa, ko ba haka ba? Sai ba dama a faɗi addini, ta an faɗi gaskiya. Wannan ita ce gaskiya, ba magana ba ce ta wani ban da wani, magana ce ta gaskiya. Wannan abin da aka ƙirƙiro da mata ke yawo gari gari ba addini ba ne. Wa'azin mata a gidan talabishin wannan ya saba wa addini. Allah ji kan Mala Albani. Wallahi wannan ita ce fahimta ta kafin in samu karatuttukan Mala Albani su karfafe ni. Ni da ma fahimtar mu kenan. Wannan abin da za a isar namiji ba zai iya faɗi ba? Eh? Namiji ba zai iya ba? Idan karatu ne da ya shafi mata zalla, to su shiga inda za su yi karatun ba sai an tallata shi a duniya ba. Don muryar mace akwai saɓani akan al'aura ce ko ba al'aura ba. Mu muna cikin wanda muke cewa muryar mace al'aura ce. Allah cewa yake fala takhda'na bil qawli fa yatama allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Mai littafin abin nan ga yanan abin nan tafsirin nan na Sa'adi, Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, kaga yana faɗa mana cewa zuciya tana da ciwo kala biyu. Akwai maradu shahawat, akwai maradu shubuhat. Ana ganewa? Ciwo na daga cikin ciwo na sha'awa shine na son shan giya, son mata, son kaga shine maradu shahawat. Maradu shubuhat kuma shine shubuha cikin addini. So wannan abubuwan na muryar mata duk yana ciki. Zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam fa, makaho ne zai shigo, annabi ya ce matansa su shiga ɗaki. Ba haka aka yi ba? Ce ya Rasulullah ba makaho ba ne, la yubsiruna, ai bai ganin mu ya Rasulullah. Ce in kana huwa la yubsirukuma alastu ma tubsiranihi. Annabi ya ce in shi baya ganin ku makaho ne, ku ba ku ganin shi? Ka san da wai makaho ne ke koyar da karatun mata gida gida. Makaho fa? Ha mala ai ina an fahimta ai. Tuntuni hadisin annabi ya barar da wannan al'adar. In kana huwa la yubsirukuma alastu ma tusiranihi. In shi baya ganin ku, ku ba ku ganin shi? Kuna iya ganin sa ku sha'awarsa. Haka annabi ya tattara matansa ya zuwa ɗaki. To in kai ma mabiyin annabi ne, ko makaho ka gani ka tattara matanka ka zuwa ɗaki. To yau sai aka fito da mata suna wa'azi fuskar su a waje. Mu dama mu ne yan niƙabi wajibi ne. In ka ga mu ma ka kira mu haka. Akwai wanda suka ce niƙabi mustahabi ne, sunna ce, babu tunda saɓani ne ba mu da matsala da su. Amma mu ne yan niƙabi wajibi ne, musamman a wannan zamanin fitina.
Eh, mu ma an kaga dama duk abin da kaga dama ka faɗa, amma mu fahimtar mu niqabi ga mace wajibi ne ta rufe fuskarta, domin wata mata kyakkyawa ce fa'iqatul jamal, a cikin namiji 10 sai an samu 9 suna santa. In ta buɗe fuska an samu matsala, musamman abin nan samari ba kuɗin aure ba kuma, ko ba haka ba? Shi yasa za ga matan nan 'yan fim, mata 'yan fim ana samun kyawawa daga cikinsu, ko da tsoffi suna da shekaru amma kyawawa ne. Sai yara suna aika musu maganar soyayya, ina son ki, I love you. Ba haka ake yi ba? Duk wanda ka ji samari suna cewa I love you ya nuna da sauranta. Ko? Waɗanda Allah ya ce su sauke hijabi wal qawa'idu minan nisa, ko ba haka ba? Su allati la yarjuna nikahan, su ne wanda ba su sa ran aure. Da za a aje ta a ce akwai mai son wannan, kowa zai ce haba wannan aika kanmu ce. Kenan wannan ita ce kawai. Wato jama'a, Alƙur'ani yana magana, muna bin ra'ayinmu. Wai idan wani daga cikinmu ya kauce, maimakon mu dawo da shi sai mu nemo dalilai mu taimaka masa ya ƙara tafiya dawa. Ba haka muke yi ba? Wanda waccan aya ta cikin Suratun Nur wanda ake lissafa mace, wala yubdina zinatahunna, sai aka ce me? Illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw abna'ihinna, ko aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'i bu'ulatihinna, da har zuwa mace ba za ta yi kwalliya wani ya ganta ba sai mutanen da sunansu ya fito a nan. Sai kuma ka ɗauki ƙato ka aje a gidanka, shi ne cook. Kai malam, ana shegantaka. Kuma sai a tambayi malami, me hukuncin aje kuku a gida namiji? Sai ce lalura ce in ya iya dafa abinci. Ko ba haka ba? Eh, za a je lahira, za a je lahira akan hanya aiki. Allah gyara zuciyarmu. Don haka yake cewa matsala ta gemu da gaisawa da mata da tafiyan da mata suke yi ba da muharrami ba, wannan abubuwa ne da suke da nasi, ba wani malamin da zai ce an yi saɓani, ba saɓanin da aka yi, haramun kawai haramun ne. Fa hadhihi, kaga waɗannan abubuwa da aka lissafo, matsalar hoto, gemu, gaisawa da mata, tafiyan mata ba tare da muharrami ba, laysat masail ijtihadiyya, ba wani ijtihadi, haramun haramun ne kawai. Karatun ba daɗi, kamar da ka san maɗaci haka za a sha, ko ba haka ba? Yawwa, kai da kan kake zuwa ma allura, kada zazzaɓi likita ma allura, to aka za ka karɓi irin wannan. Ka dai san allura ba abin so ba ne, duk wanda ka ga ya karɓa allura ta ƙure, gara allurar da zazzaɓin. Yawwa, to irin wannan karatun kenan, bai da daɗi, bai da daɗi, saboda mutane ne mu da muka ƙware a san rai. Wani san ran ma da muke da sunan sunna, kamar dai karatunmu na jiya na mufsidatul qulub, karatun mufsidatul qulub, mufsidatul qulub. Eh, wai ana karatu sai ya ce fa yanzu da ni yake dama karatun nan kai, don Allah ni mamaki ake bani muke ce wai da shi ake, to da wa nake yanzu? Don Allah karatun nan da Kirista nake? Masallacin 'yan ɗariƙa naje? A ina na zo ina yi? Masallacin Izala na sunna kenan, da 'yan Izala nake. Kawai da ka gane kawai inda ka sauka layi kawai ka dawo kan hanya, ko ba haka ba? Karatu ne doke ne doke ka, in mun ga dama mu gyara. Shi karatu yana nan, za mu yi shi a yadda yake, in mun ga dama mu gyaru, in ba mu ga dama ba wannan ya rage namu. Eh, wa qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Ita gaskiya ga take. Don haka kada wani ya ce masail ijtihadiyya. Wal wajibu alal muslimi idza balaga al hukmu min al kitabi was sunna, abin da yake wajibi akan musulmi mai imani idan hukunci ya zo daga Qur'ani da sunna, an ya kula bihi wa yadhhaba ilaihi, ka faɗe shi yadda ya zo kuma ka tafi akan wannan fahimtar. Kun gane magana biyun bambancin su? An ya kula bihi, ka faɗi wannan abin a yadda ya zo, wa yadhhaba ilaihi, kuma ka tafi kan wannan fahimta. Eh, shi matsalar karatu in dai za a yi shi sai ya saba maka. Ana ganewa? Yawwa, ku ci gaba da dako, ana nan wata rana za ku ga karatun nan ya bi ta kaina, kuma ba kyala kaina zan yi ba. Ana ganewa? Da haka idan ya biyo ta kan liman ba daga kafa, in ya biyo ta kan ladan ba daga kafa, In ya biyo ta kan mamu ba daga kafa. In za mu gyara mu gyara. Haka karatun yake. Wala yajuzu an yu'aridahu bi qiyasin fasid. Bai halatta ka yi fito na fito da karatu da wani kiyasi naka ɓatacce, au khata'u mujtahidin, ko ka liƙe da kuskuren wani malami. Fa idan tabata zallata kullu alim, idan ka ci gaba da bin kuskuren kowane malami, ishtama fika sharru kullihi, duk sharri zai taru a kanka. Zaka zama mutum masharranci. Daga malami ya zame, kai kuma sai ka bi shi. Ko wani yake ce min haka bai yake gaya min, ai da muna cikin yan wahala, bayan sallah kawai mun gama azumin mu na Ramadana sai mu kama yin wani azumi, muna ta wahala, sai da Allah ya kawo mana mufti. Wai sai mufti ya ce mana wannan azumin bid'a ne, kaga yanzu mun daina mun huta. Na ce a'a, Allah ya kawo muku mufsidi dai. Yawa, wannan fasad ne, barna ce, abin da ya faɗa muku ba haka ba ne. Yawa, zalla ce, zamewa ya zallatu alim ne, kuskuren malami ne, kowa ya faɗa kuskure ne. Za mu bar magana annabi ne mu ɗau magana ka mufti? Ina romu da muftinka? Ko kai ne muftin da gaske, ba na hawan feda ba, ko na gaske ne, ba komi za mu bi ka ba. In dai ga magana annabi, wallahi barin ka za mu yi, mu bi annabi Muhammad. To kaji ana magana, ya ce in ka ci gaba da yin wannan, don haka fatumayya alqadaya bi hadhihi tariqa, ko fatamayyu alqadaya, karkatar da al'amura ta irin wannan hanya, ya udu ala juz'in kabirin min shari'ati bil hadami, yana rushe shari'a, ɓangare da yawa na shari'a, da irin wannan san ran da ake samu daga wani malami. Ana ganewa? Yanzu wani malami ne kuwa cikin malaman 'yan ɗariƙa ne? Na ji wani ya ɗauki dogon lokaci yana ta bayani akan kiɗa. In ka ce waƙa haramun ne, wace waƙa? Kiɗa haramun ne, wani irin kiɗa? Akwai kiɗan da aka yi zamanin annabi, akwai waƙar da aka yi zamanin annabi. Ha malam, malami ɗaya ya rubuta littafi akan kiɗa sama da mujalladi 10. Yanzu sai in bar magana wannan malamin in zo in duba wannan ɗan tsako-tsakon ɗauki maganar shi, in dai ban da rena addini. Wannan wulakanci ne, a buɗe kowa ƙofa yana batar da mutane, ana ƙoƙarin tarbo mutane, kana ƙoƙarin abin nan. Wannan fa hujja kake ba irin su wane ne Nomis G, ko shine wakilin shaidan a bayan ƙasa. Haka suke faɗa, wakilin shaidan. Wani yana na Arewa 24, wani shaidani Nomis G. Duk yara sun koyi shaidancin nan. Kana kawo musu hujja wai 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 kiɗa ba laifi ba ne. Wato ba ka halatta haram, ka ce haram ne kawai, amma dai ina yi ne, gaskiya na san haram ne amma ina yi. Ku gane bambanci, na san haram ne ina yi, ya fi sauƙi a kan ka halatta shi. Dama dai 'yan bid'a suna da halatta haramun, wannan mun san aikin su ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Wa taswibu kulla qawlin qalahu alim, daidaitar da kowace magana malami ya faɗa ka ce daidai ce, au mala ilaihi ko wato faqihin ko wani masani malamin fiqihu ya karkata zuwa ga wata magana, ka goyi bayan ta ka ce daidai ne, laysa bi sahihin, ba abu ba ne da ya dace. Ana ganewa? Ɗayan biyu ne fa. Yanzu misalin da na ba da kan situ Shawwal, ko dai ka ce annabi ya yi kuskure ko ka ce muftinka ya yi kuskure, wane ya fi sauƙi? Annabi Muhammad shi ne ya faɗa ya ce duk wanda ya yi azumin Ramadana sai ya sake yin shida a watan Shawwal, kana ka siyamid dahari. Haka annabi ya koyar da sahabbai kuma haka suka tafi a kai. Shi wannan malamin naka sai ya ce a'a, Imamu Malik ya ce ba daidai ba ne. Sai mu ce shi da Imamu Malik ɗin duk sun yi kuskure. Wannan ya fi bana sauƙi akan mu kuskurantar da annabi da sahabbai. Ku gane girman ko ba haka ba? Yanzu kai wannan muftin naka da shi da abin da ya jingina wa Imamu Malik, sai mu ce sun yi kuskure, shi da wanda yake kafa hujja da shi. Domin wanda yake kafa hujja da shi na farko dai ba a aiko mana shi ba, ba shi aka aiko mana ba. Wannan ita ce gaskiya. Abin da ya sa muka yi magana Imamu Malik ɗin domin ya kawo shi, inda bai kawo shi ba da ba mu magana shi ba. Kuma mun san malami ne wanda ya ba da gudunmuwa, ɗaya daga cikin magabaci abin koyi. Amma magana ta gaskiya, ba a samun hadisi ya tabbata daga annabi mu sauka a kansa mu bi fatawar wani malami da rana tsaka. Wannan ba daidai ne ba. Jama'a kuna fahimta? Kuma kowaye malamin, a to don me muke Ahlus sunna?
Me yasa muke Ahlus sunna? Dan muna iya saba wa kowa in ya saba da annabi. Ba da haka muke Ahlus sunna ba? In ba haka ba, me bambancin mu da yan bid'a? Ai dan bid'a shine za a ce ga hadisi yayi ta yin kwana saboda hadisin ko ayat ta saba wa ra'ayinsa. Dan bid'a kenan. Yace fa hadhihi al-aqwalu, wa'innan maganganu, qad takunu muta'aridatan, a iya samu da magana ta da taka suna cin karo da juna. Fa kaifa yasihhu al-qawla, ya za a ce magana ta inganta wa naqidihi, da kishiyarta duk sun inganta? Kuma ji magana alƙaula wa naqidihi, magana da kishiyarsa ce duk sun inganta, duk daidai ne. Wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, a ce duk kun yi daidai, wai dan a zauna lafiya. Jama'a kuna fahimta? Idan ɗaya ya ce ana iya yin kaza, ɗaya ya ce ba a iya yi, sai a ce kai da ka ce ana yi ina dalili, kai da ka ce ba a yi ina dalili. Jama'a kun fahimta? Amma ba yadda za a yi maganganu guda biyu da suka ci karo da juna kuma a ce duk daidai ne, bai yiwuwa. Don haka dole a kuskurantar da wanda ya kuskure. Ana ganewa ai. Domin shi ma maganarsa ta kuskurantar da wani. Sai mutum ya duba ya ce wannan ne na faɗi wannan wani lokaci can, na ce akwai abin da ba za mu yarda da shi ba, cewa idan hadisi ya inganta daga annabi, hadisi ba ya tabbata ga yadda annabi ya sallah,